Kai pastor ne?
Ka bari kawai, sai a hankali.
To, sannan Ka san akwai wani tambaya da nake so in je yi ma, na so yi ma pastor, amma ban iya samun dama ganin shi ba yadda yake yana kai da dawowa.
Na za ka je ne haka?
To shi akwai wani wanda yake yana nan, kai ma ka san shi, ina so in je wajen shi.
Ok, wannan da kowane lokaci sai ka same shi a church?
Haba!
Ba a rasa shi a church.
Kai!
Ni ma wurin su za ni.
Daga gidan shi nake yanzu ban gan shi ba. Shine ya ce to ina tunanin za a same shi a nan. Ka ga abin da nake gaya maka.
Sannun ku, sannun ku, sannun ku.
Minista.
Ga manya-manyan, manya-manyan dattawan ikkilisiya. Sannun ku.
Ba na gaya ma ba, kowane lokaci sai ka gan shi a cikin ikkilisiya.
To, ya na ga Ai dole, ka ga muna da wani babban taro.
Baya wasa da aikin Allah. Ina son zama kamar kai wallahi.
A kaga damu. Muna da wani babban taro da muke shiri. Sabon waƙa. Baka ji labari ba?
Ai to an zo faɗuwa ya zo daidai da zama.
To.
Abinda ma ya kawo ni kenan. Ah! Wai na ji an ce wai sabon waƙa. Wai kan maganar shine Sautin Nasara.
Haka daidai.
Haka yake?
Haka yake daidai.
To, a nawa ƙaramin fahimta shine Sautin Nasara, idan muka dan haɗu wajen biki haka a ce DJ sake mana sauti mu taka mu ce. To yanzu abin da nake so sani shine in an zo wajen sabon waƙa ranar za mu dinga sautin nasara ne, sautin nasara ne, ban sani ba, ina so ka fahimtar da ni.
To wannan Sautin Nasara kan magana na wannan babban taron mu kenan. Wato wannan Sautin Nasara yakan fito ne ta dalilin nasara da ka samu. Za ka ga wani yana zama kawai sai ka gani ya tashi da ihu, ya buɗe ya yi ihu kawai, sai ka ga kamar ya haukace ne, amma baka san cewa akwai abin da ya kawo wannan ihu ba ne, wannan sauti, wannan ƙara. Wato shine ma'anar wannan taro fa, shine kan magana na wannan taro. Amma idan ka zo ranar na wannan bayani ɗin nan somin taɓi ne, akwai manyan-manyan masu wa'azi wanda za su zo wannan taro, za su halarci wannan taro domin su bayyana mana wato ma'anar wannan sautin nasara. Saboda haka bari ka zo ka gayyace mu ƴan uwanka duka wanda za ka yi ka gayyace su, domin wannan taro zai zo da nasara sosai. Abin kenan fa, ba wai wannan inda wannan fahimtar ka ne daban.
Gaskiya rashin sheni bai sai bai yi ba.
Ina da tambaya.
Eh.
Ka gama naka?
Na gama nawa dai.
Tambaya na gaskiya mai muhimmanci. Abin ya dame ni, ya dame ni, na kasa bacci. Jiya da dare na yi kwanta na yi wani mafarki. Amma bari tambaye ka tukuna. Yaushe ne ranar da aka tsara na ƙarshe da za a biya kuɗin?
A'a, ba ka ai ka gama naka ai, ba wannan 50,000 da ka samu na aikin nan a gaba na ka kasa ka ce wannan na girga ne.
Kai!
Ai na kamar kai ne ma first ka ba da ai.
Ai na ware kuɗin nan.
Eh.
Amma shetan, kai, shetan ya tsare. Ka san abin da ya faru? Na ware kuɗin nan 20,000. Na ware shi na ce ai wannan direct ba abin da zai hana ni Straight.
Girga, eh, ina nan, Eh, ka Kana zuwa gida, eh, haka.
Na kai gida. Sai na tuna akwai matsala a gidan. Kuma matsalar nan ya kamata in biya buƙatar nan. Da na kira wanda zai mun aikin nan, ya min lissafi daidai kuɗin da na girga.
To, eh.
Sai na ce kawai bari in ɗauka in ba da. Na san akwai sauran lokaci. Ka gane? Na ce akwai sauran lokaci. To ina ta jira ko zan samu har yanzu. Shi ne na yi mafarkin nan. A mafarkin nan a taron sabon waƙa, na ga Ubangiji ya sauko yana ta ba wa mutane kyauta. Sai ni an ware na gefe ba bani ba. Da na fita da haushi, na fara tafiya, na ce ni kaɗai ne ko aka bari? Sai wani malaika ya fito a gabana ya ce, "Ah, me yasa kake damu? Abin da ya kamata ka yi, ka yi." Shi ne na tuna na ce, shi ne na zo in tambaye ka ko akwai sauran zarafi in zan iya zo in ba da kuɗin nan ko lokaci ya wuce. Shi yasa ina so in tambaye ka sani.
To ai yau shine ranar wanka. Yau shine za a Yau shine ranar da za a yi waya.
Ba a ɓoye cibi.
Na ga maka yau shine ƙarshen rana. Yau shine ranar mu na godiya, za a tattara duka abin gudunmawa da kowa ya kawo, sai a yi wani a tattara gabaki ɗaya. Yau shine last day.
Amma ka sa abu ɗaya, wannan kyautar da na gani yana da muhimmanci, ba na son Akwai wani 20,000 da na ajiye dama na son je yi wani abubuwa da shi.
Ai shi na da
Amma yanzu na ba da gaskiya.
Ka ɗauka domin wannan mafarkin Idan ba kai ba zai faru maka tare da zai faru maka.
Fitar da shi. To, ba abin da zai hana ni.
Tallacen bara maka ya kai gidan fasto ba.
Ga za ka same shi yana nan a ikkilisiya kowane lokaci ka zo ka same shi ka bashi.
Dan uwa, ka san menene? Wallahi za mu je mu samu fasto. Ni dai a sabon waƙa ban taɓa ganin zuwa mutum mai ba, amma kai.
Kai ma za su zuba ma mai. Pastor.
Ka ce ci gaba da aiki, ci lokaci a kusa, mun gode.
To, ba damuwa, ba damuwa.
Zan zo gidanka anjima.